Rarrafa in kai wani sako gun al'umma su bar ɓanɓarma, su gane girman ma'aiki ya fi gaban faɗi da tunani ma, sai dai idan mutum ɗan wuta ne zai ja da Nura mai alfarma.
Waɗanda ke biyan ta ma'aiki Shehu sun zamo 'yan banza.
Ya Rabbi salli sun masalata ala Muhammad gatana wa ali baitihi da sahabbai duka sun bisi da baban kowa. Sun riko da soyayyar annabi gaske har zuwa ran tsaiwa, a sanya Fadima binti Rasulillahi masu tafin baiwa. Jirgin fitan halitta ya zo, kowa ya zo ciki ya tsira. Kowa ka gan shi ya zo filin na tabbata kawai ya tsira. Mun shigo ciki kaf ahalin mu a zahirin mu ba ɗaya saura. Ba inda shaksharif za ya tsaya sai mun hawo tudun mun tsira.
Waɗanda ke biyan ta ma'aiki Shehu sun zamo 'yan banza.
Ba mai isa abun Allah in ba shugaba ma'aikina ba, komai nasu tare suke yi shi ko gwanin kusa ya tuba. Shi Rabbi yayi wa Qur'ani kaf kuma san shi da ya sharaɗin tuba. Sansa ne yake kai bawa a gurin da kotuni bai je ba. San Shehu ne ba zai zama laifi ba idan ba a yi masu shirme ba, amma akwai buƙatar natsuwar mu da hankalin mu ba shirme ba. A ce akwai kamar annabi wannan bai zamo batun daidai ba, ƙaunarsa ce take kai bawa a gurin da kotuni bai je ba.
Waɗanda ke biyan ta ma'aiki Shehu sun zamo 'yan banza.
Wasu sun sake sun bar hanya sun kama Shehu shi ne tsira. To gaskiya ku gyara halin ku, ku daina yi wa in ya ƙarya. Dan shi muna yi masa shaida yayi waƙa ta annabi ya tsira. Duk duniya ta yi wai shaida in yas da annabi yayi shura. In ban da fasikai yan iska waye yake wa Allah gyara? Ya ce hakan kawai za a yi mai amma ku ce akwai wani gyara. Ɗayan ta annabin sun ƙi hakan ku ji ja'irai iyayen bera. Gaba da mu da ku har abada ko da ɗayan mu ne mai saura.
Waɗanda ke biyan ta ma'aiki Shehu sun zamo 'yan banza.
Dan ba mu bakawa da aboki in ba da san ma'aikina ba. Ahbabu ba a burge mu da komai ba da san ma'aikina ba. Mun ɗinke bakin buhunmu da hubbu na gaske ba batun ƙarya ba. Ƙauna muke masa ba wai dan aljanna ko kuɗin banza ba. Waye ya kau da keta?
Annabi.
Waye ya zo da bauta?
Annabi.
Waye ya zo da kyauta?
Annabi.
Waye ya zo da Allah?
Annabi.
Waye ya zo da sallah?
Annabi.
Ya damu mu da Allah, annabi bai bar ɗayan mu da ƙwalla ba.
Waɗanda ke biyan ta ma'aiki Shehu sun zamo 'yan banza.
Damu suke ta zagi don mun riƙe annabin mu babban gwarzo. Muka tattara muka watsa gefe mun wuce kawai sai kun zo. Kuka canza sabon salon cin zarafin annabin mu babban gwarzo. To mu da ku mu fafata ƴaƴan kafirai daƙiƙan banza. Wani kafiri jahili tsinan ne gashi can a birnin Bauchi. Alade kare kawai ɗan akuya a wutar kama akwai wani kunci. Dan kafira jinin Fir'auna uban kama fa sai kunci. Dan ka taro faɗa da jakada na rabbutar naƙin kafirci.
Waɗanda ke biyan ta ma'aiki Shehu sun zamo 'yan banza.
Ai arzikin sa kauni take ci dan shegiya balili kaci. Ya taimake ka tun a kazamun cikin uwar ka ka sha bacci. A taimakon sa aka haife ka karayi kafiri dan kunci. Na dan taba ka ne zan ci ubanka da kafirai irin ka na Bauchi. Dan kun ga mun shiru mun bar wawaye suna ta haukan banza. Ba wai fa sun fi ƙarfin mu ba ne, mun bar su ne suna so kaza. Ƙarya suke akan Ibrahim Inyas suna ta haukan banza. Dukkan ku za mu yaƙe ku da gaske da kyau kawai kazaman banza.
Waɗanda ke biyan ta ma'aiki Shehu sun zamo 'yan banza.
Su babu wanda za su yi wa rashin kunyar su ba ma'aikina ba, amma mu je zuwa za ku gani ranar da babu karɓar tuba. Dan shi ake wa taro ranar da babu mai isa ba shi ba, filin da kowa ka gan shi yana far'a da shi ya zo ba wani ba. Kowa yana tsirara ranar shi ne kaɗai da bargon tsira, dukkan alam suna ya za a yi shi ko da rabu za su yi. Ya ɗan kishin gida ya kwanta muna shi ba mu ba wata ƙara, ko ma da so da ƙi dole a ranar dai gwanin mu shi ne tsira.
Waɗanda ke biyan ta ma'aiki Shehu sun zamo 'yan banza.
Allah ka ƙara ninka salatin ka ga annabi da manzona, wanda shi ka ba kyautar kanka da kanka har kai mai suna. Shi ne ya hau sufofin ka kaf da ya kai ka ko ina sarki na. Sa alihi da duk ashabu ƙaunar suna cikin kirjina.
Waɗanda ke biyan ta ma'aiki Shehu sun zamo